Tambayi kanmu. Ban ce kada a yi zanga-zanga ba, kuma ban ce kada mutane su faɗi ra'ayinsu ba, amma wa ya shirya zanga? Mu mutanen Kano mu ne muka tashi muka ce bari mu yi zanga-zanga, ko wani ne ya kawo mana daga wani waje? Ina ruwanmu da shi? Matsalar mu tun da muke matsala, muna da matsaloli a Kano. Wa ya taɓa zuwa ya ce bari mu yi zanga-zanga saboda matsalar mutanen Kano? Ya kamata mu faɗa cikin abin da ba mu san wanda ya shirya ba, ba mu san menene hadafinsa ba, ba mu san me yake nufi ba. Shin yana son mutanen Arewa ma? Yana son mutanen Kano ma? Yana son talakawan ma? Ni babban abin da ya dame ni shine a dinga irin wannan abin da, amma har yanzu kuma akwai mutane da suke wannan mu'amalar, suke shirin, amma ba su fito sun bayyana kansu ba. Wannan abin dubawa ne. Ya kamata wanda ya shirya zanga-zanga fito ce ni ne na ce a yi, kuma ga hadafina, ga abin da nake so a yi. Ba kawai a ta zuwa social media ana magana, yara matasa a fito, waye shugaba, waye jagora, ina ne matattara. Ranar ina zaune sai an ce wai za a taru za a yi zanga-zanga daga Ƙofar Kudu gidan sarki. Ni kuma ban haɗa zanga-zanga ba, kuma ba a yi shawara da ni ba, kuma za a haɗa ƙofar gidana, ban san kuma ina za a je ba. To ya kamata matasanmu mu yi hankali. Duk abin da muka ƙona a Kano, dukiyarmu ce da za mu zo mu dawo da ita. Duk mutumin da aka kashe a Kano, ɗan uwanmu ne ko ‘yar uwarmu ce. Duk wanda aka taɓa mutuncinsa, iyayenmu ne da ‘yan uwanmu. Ya kamata mu yi hankali. Idan za mu yi abinmu, ya zama mu muka shirya abinmu a kan matsalarmu da ta shafe mu. Mun san waɗanda suka shirya, kuma mun san saboda Allah suke yi, saboda al'umma. Amma idan mutane ba su fito sun bayyana kansu ba, mun san wane ne, wa ya shirya, menene hadafinsa, to gaskiya za mu faɗa cikin rami wanda ba za mu fito ba. Kuma abubuwan nan guda uku, da dukiya, da rayuwa, da mutunci, Allah ya katange su, ya kange su. Manzon Allah yake cewa, "Kullal muslim alal muslimi haram maluhu wa irduhu wa damuhu." Waɗannan guda uku kuma duk sanda aka yi zanga-zanga ta ɓaci, ukun nan ake taɓawa. Ko dai a ƙona dukiyar wani, ko a kashe wani, ko a ci mutuncin wani. Wannan ba maganar gwamnati ba ce ko wani abu. Kuma kamar yadda na faɗa wa malamai a taro, kuma na ji daɗi abin da gwamna ya faɗa, mu shugabanni muna da nauyi guda biyu. Muna da nauyin mu ba wa al'umma haƙuri, mu tausashe su a cikin halin da suke ciki. Amma muna da nauyin mu kai wa shugabanni kukansu, mu gaya musu cewa ya kamata a gyara. Idan kuma da shawara mu'ayyana da za mu bayar, mu ƙaddamar musu, ba kawai mu ce mutane na wahala, na wahala ba. A'a, muna gani ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Su yi mana bayani in za su iya, abin da ba za su iya ba su faɗa, abin da za a kawo wata shawara daban a kawo. Amma idan mutane suna ganin kullum sai dai mu ce musu su yi shiru, su yi haƙuri, ba ma isar da kukansu inda ya kamata a kai, za a samu matsala. Saboda haka na goyi bayan shawarar mai girma gwamna cewa a ɗauki kukan nan a kai wa al'umma. To magana ce wacce ba za ta ƙare ba, kuma akwai malamai, akwai jama'a.